Allah sai shi yahi. To wayannan abubuwa sallah na ciki, irin yadda aka wulakanta ta, a wulakanta zakka, a wulakanta hajji, a wulakanta tauhidi, duka abubuwan addinin musulunci kowane ana wulakantawa, amma sallah gaskiya tahi da tauhidi. Tauhidi da sallah to an yi wulakanta su, musamman shi tauhidi, hatta da malamai wanda aka gani cewa malamai ne suna wulakanta shi. Haɗari ya girma. Ka dibi irin da aka ce duk mutumin da ya zo wurin boka ya tambaya an ka ba shi amsa bai yadda ba, amma sai ya kwana 40 ba a amsa sallah ta kwana 40 ba a amsa sallah. To ina ta ga wanda ya yadda? Kai ko rakiya kawa mutum zana wurin bokancin mutum na kaka ka shiga cikin haɗari. To yanzu mutum nawa ne a tare da bokaye? Mutum nawa ne? Sallah idan mutum ya yi mara kyau, abin da wato mala'ika zai yi mishi, sai a dunkula sallan nan kamar yadda aka dunkula tsohon tufa. Kamar mutum shi da ragga, kamar riga ta samu ta shekara, ta da shekaru, ta yi dotti, ta yi yage, idan aka jefa ta cikin bola ko kuma a jefa ta cikin wani wuri, aka ba sai an naɗe ba, sabo aka gogewa, aka goge sai a naɗe asa cikin durowa. Shi tsohon tufa dunkule shi aka a naɗe kamar za a gan. To haka za a wa sallah, sai a jiha mai ita ga huska ta ce dai akallahu, Allah shi wulakanta ka kamar da ka wulakanta ni. To so nawa nawa ne ake wulakanta sallah? Wurare nawa kuma sallar ga ta zan kamar mutum, siffar mutum gare ta. Idan kake da kunnuwa tana da nata, kai kana da ita ma tana da. Don ka auna haka shi in an ka ɗebe wannan naka, yaya kake ji ko me zai faru? Tana da baki, tana da ciki. Yanzu wanda an ka sayi an ka wahe ciki ne aka ga to illa masha Allah. Da balle wanda an ka cire ma kai, haka ba magana kuma rayuwa an cire kai. Don haka jama'a mu tashi tsaye, wato mu fahimci sallan nan, yinta da kyau shi a tsira gare mu nan duniya da lahira. Sha'anin sallah babba ne, don haka wasu mutane sun ka kiyaye ta, sun ka tsaye da ita, shi ko sai Allah ya wato ya saka musu natsuwa, wato suka samu natsuwa, Allah ya ba su arzikin duniya da lahira. An gane ko? Amma wasu mutane sun wulakanta sallah, wurin sun yi sakaci ga sallah. An gane ko? Sun wulakanta ta, don haka shi ma Allah ya yi musu abin da suka wa sallah. Wasu mutane sun jirkinta ta, sun wulakanta ta, don haka shi ma Allah ya wulakanta su. Allah ka tsare mu albarkacin Alƙur'ani. Farkon abin da za a bincike cikin ayyukan bayi, sallah. Idan ta yi kyau, mutum ya rabauta kuma ya tsira. In ko sallah ta ɓaci, mutum ya yi hasara, ya taɓe, ya yi hasara. Allah ka tsare mu taɓe da hasara. Ba a karɓa kowane irin aiki sai in mutum ya kiyaye sallah. Ba a karɓa wato azumi da hajji da zakka sai an kiyaye sallah. Idan babu sallah ba dukkan sauran ayyuka. Mu sani a taƙaice daga cikin wulakanta sallah yin ta kawai wadda kaga ana yi kamar ayatan nas, wulakanta sallah ne. A ce mutum yanzu ya shekara 20 duniya, 20, ya an ka tambaye shi kaza ga sallah mene ne, bai iya ganewa. Wai ba sai ka haddace ba duka mun ɗauka, amma in ka shigo cikin kaza ka san wannan kaza ne. Akwai wanda bai iya haddacewa, amma in kai shi ruku'i ma matsayin ruku'i ka ce farilla ko rukuni, Ɗagowa fa shi ma farilla, an gane ko? Natsuwa, sai ka faɗe su duka kaza kaza ne. Ya kasance in ka shiga cikin abin da ka ɓata sallah, ka san wannan sallar ta ɓaci, ya za ka yi ka gyara? Zan kana gyarawa. To mutum nawa ne ya haka nan? Wani duk da istikhlafi an kasa shi ga an son shigowa gaban liman, amma ya zama wajibi ga duk wanda zuwa kusa ga liman ya zamanto mai iya gyara abin da lalace na sallah, ko an ka jawo shi na a gyarawa. Wani ka san wani sun yake kawai kullum ina gaba, sahun gaba, ya zo ina sahun gaba kullum, shi ma'arufi ne ga inda yake zama sahun gaba daga liman sai shi. Ranar liman wata buƙata ta kama shi, sallah ta yi a wallahi ta lalace, sai jawo shi ya ta sai bi shi wace waje, ce magana gare ka liman. Ko gane ba? Kun gane ko? Ce magana gare ka liman. Wato za a wata gana da shi ne ana tsakanin sallah, sai a liman ta kai, sai jawo shi don yi istikhlafi, sai bi liman ya bi can waje. Haka ne ɗahar ko ya bi can waje, ya bi can waje, sai zai ce malam magana liman, magana gare ka. Wai an jawo shi a wani cikin wasu la'a, sai bi liman can waje, ya bi shi, ya zace liman magana gare ka. To Allah ya sauka. To haka don haka in za ka zama sahun gaba, ka tabbata lalle kana iya gyara sallah, kana iya gyara sallah. Kada ka yi ina da wanga yayi a jawo ka ka bi liman ku fita can waje, liman magana gare ka, na ka jawo ne magana gare ka liman. To don haka da ƙarshe akwai wannan, akwai kuma wata ruwaya da an ka ce amin, to a sai liman na lokacin a shi ta kare, da an ka ce amin sai ya ƙone ce ai ba ni ce amin ba, wai shi ba shi kaɗai ce amin ba. Kaga aka samu waɗannan abubuwa. Allah ya sa mu gane mu gyara. Da za a yi jarrabawa game da sha'anin sallah, kai da an faɗi, Allah tsare. A ce a yi jarrabawa kamar lokacin da an kai aikin hajji, a ce sai mutum an jarrabta shi ka zuwa Makka, irin yadda wasu ka dinga dame shi ga rukunan musulunci. Wani ce rukunan musulunci sarkin musulmi da sarkin da kaza da kaza, abin da sam wani an ka ce mishi shi faɗi farallan sallah nawa ne, sai shi kwasa ya wani waje, kuma ya shekara aƙalla ya da 50 duniya. To wannan haka ko dai kai ka hisabi lahira, an ka ce to ka yi tsakaninka da Allah, wanga sashe ina za ka sashe. Ai haka ya kama inda an ce kai don Allah kuma kaya ta ne, a ce to wanga mutum bai san farallan sallah ba, an gane ko bai a gyara sallah in ta ɓaci, to ina za a sa shi? Kai ba ka san za ka sa shi ko a haƙi gare ka, sai dai a kawo da kai. To na haka jama'a ya kamata mu tashi tsaye mu san sallah ko mu aikata ta. Wato ko shi an ka ambaci sha'anin sallah, wallahi sai ka sai ta damuwa da waɗanga mayan rukunanta, kamar kabbara harama, kamar fatiha, ruku'i, ɗagowa ga ruku'i, sujada, ɗagowa ga sujada, an gane ko? Sallama, an gane ko? Sallama. Waɗanga abubuwa da kuma kowane rukuni cikin shi akwai natsuwa, akwai daidaito. Ya zan ba ka motsi, ka daidaita, wato wurin tsaye ya zan kana daidai wurin duk da kayan zaman sallah, a cikin lalle wancan sallah ce shi kai, wanga ya zama irin na sallah, wancan shi ma ya zama na huta, a ce lalle wancan zama na huta ne, wancan ko na sallah ne. To haka ake so, ko daga nesa an hange ka tsaye, a ce wancan sallah ce shi kai, saboda an ga lalle ga tsayawa ta addini ce. To shi aka ce ma natsuwa da daidaito. To in za ka yin kabbar hama, dole sai ka natsu tukun, ka daidaita, sannan ka ce Allahu akbar. In ka yi kabbara harama, wato ma'ana ka huskanci wani ɓangare, ko gabas ko yamma ko kudu ko arewa, inda dai ba alƙibla ba, to an ka ce maka nan ba daidai kake malam, to sai ka sake kabbar harama. Ba ka cewa ka amfani da waccan, Waccan ta ɓaci. Da ka ce Allahu akbar, an ka ce a gyara ne, sai an ka juyar da kai nan ka fuskanta, sai an ka mai da kai inda a daidai, in dai ba abin ɗan ƙalilan ba ne, to sai ka sake kabbara harama. An gane? Sannan abubuwa waɗanda aka yi cikin sallah kamar ayyuka, akwai wanda ma an so a yi, amma ga zahiri da aka ce aka ma sallah ta ɓaci. Kamar tahiya cikin sallah sahu biyu haka, kamar da annan sahun gaba, sahu ɗaya, biyu, uku, daga nan zuwa wancan sahun ya halata ga sallah, ko ka yi na haka, ko ka yi kudu, ko ka yi arewa, ko ka yi ribas, ko ka yi gaba, duk ya halata. Amma haka hankali da ake kai wani kansila ya ta yawo, a'a, lalura ce ta kama. Shi na yawa wato an jona fita ko kuma wani abu mai kama da wannan na haɗari, ga yaro ce ya ta san mafitan nan, ko waya wuta, ko wani rami, ko wanda ko zai halakar da wani abu, wata dukiya, ai sai ka bi ka tai kawai ka kamo shi, ka yi rabar ka dawo inda kake, ko kuma ka yi rabar can ka ci mishi kawai ka kamo shi ka zo ka ci gaba da sallar ka. Ina haka ka yi ribas ya halata. Kuma a sani wannan ya so kai haka na wai baka ce a wallahi yaron nan ina kallo ya ta sama jonin nan, to sallah nika yi, ka ba ta harka, sai ka biya diya ta ko ka oba ne ku yana shirya musulunci. Na ga wannan jini kai ƙwarai ku diba yadda mace ta yi aikin haji, mace ta da ɗiyarta ta goya ta, ta saya mata tufahi masu nauyi, don an ce ana rufe kai, ta rufe ta. Wannan zahin da aka yi wurin ɗawafi sai kashe yarinyar, sai ta biya diya saboda ta ja wannan abu da kashe yarinyar. Kuma ko da ma ai ba wajibi ne ta yi aikin hajji ba, in dai zahin, in dai sai aure mata kai to a bari. Ta kama kanta ta rufe ɗif saboda tsabar kahuwa, yarinyar ta mutu, ita kuma ita hita, amma sai ta biya diya. To jama'a mu dawo nan. Don haka a taƙaice jama'a a fahimta jama'a, duk wanda ka sallah ya hangi ɗanai ko ɗan wani ko dabba wani ko dukiya wani, to za ta halaka. To ko ka yanke sallan nan, ko kuma shi na yawa ka yi ta kamar sahu biyu, ka biya wani buƙata. In ma bai yiwa ka ce assalamu alaikum, ka ka agaji dukiyar mutane. Ka tsakanin sallah sai haka ɓarawo ya kama aljihun wani da yankewa, ya kama aljihu kawai, ko kuma har ya yanka. Ka san sun kanka sai su bi daga baya ko ya abin faɗi sai kawai sai su take su ɗauko. To da haka an yanke tuwon wani ɓarawo ya tsare, sai ka shi ya faɗi, sai ka ce malam aljihunka a yanke aljihunka, a yanke aljihunka. Kaga sai shikenan ka ci gaba da sallar ka. Ma'ana kuma ana sallar ta ɓaci tunda wannan ba ta gyaran sallah ba ce. Ka ci gaba da sallar ka, in ka gama shikenan, haka an kaso. Kakka ce wallahi lokacin da aka kama aljihun nan naka ina kallo, to na riga na ina cikin sallah, to sai ka biya shi, sai ka biya shi. An gane ko? Haka in ka hangi dabba wani ko a duki kai gaba ɗaya dai, ko dukiya ka ko ta wani, kakka yadda wai sallah ta hana ka ka tsamo ta. Saboda sallah ana sakewa. Amma wanda ɗana ya faɗa ta sama rijiya ya ƙyale ya faɗa, a ga mutum ya lalace bai laihi, ya babban laihi. Wata mata ta kawo abin ga ta kawo ban saiwa nan cikin gari. To sai ta tsaya, ka san in suka zo bakin gari suna tsaya su tsaye su sake kwalliya, a shafa kwalli. Sai ta aje ɗiyarta wato kusa ga wani mai mota. Ɗiyar tana wasa da tayar mota, shi ko da dawowa ta da hitowa ta da banki kawai sai ya tadda mota, sai ribas tana kallo ya take ɗiyar saboda tsabar nauyi, ta ƙi faɗi, ta ƙi magana, ya kashe ta. To don haka a taƙaice dai, ko mutum na sallah ya hangi abin da shike maslaha ce ta dukiyar wani ko tashi ko ta wani ko rayuwar wani, to ka yanke sallan nan ka agaje a wannan rayuwa. Yan kuma wani abu ne wanda ya shahi sallar ka, ko kuma kamar a ce yaro ne naka, to don haka ya tafi a sahu biyu, ko gaba ka yi ko baya ka yi ko kudu ka yi, ba komi, ko arewa. An gane?
Na'am, sa'an nan mu koma ga ita kabbara harama. Akwai wasu sharuɗa da gare ta, in guda an babu to ita babu ta. Sharuɗin farko, a fuskanci alƙibla. An gane ko? Na biyu, a yi ta ana tsaye in dai ba masabuki kake ba. Amma shi masabuki an ɗauke mai tsayewa gare ta. Amma in dai kana lahiya ba kana masabuki ba, ka yi tsaye ka ce Allahu akbar ka daidaita, to sharɗi ne, wajibi ne. An gane ko? Sa'ilin nan mutum ya tabbata ƙafa ta gaba ba ta guda gaba guda kamar ɗan dambe, ƙafa guda gaba ƙafa guda baya. In yi kabbar har ma babu ta. A tabbata cewa bai ja wannan alhamda ba, wannan ta ce Allahu, kaka ce a, in ka ce a to ka ɓata kabbar harama, muso ne kake yi, ai ko Allah ga mai girma ne. Sa'an nan ak ak ba aka ba ko aku. In ka ce aka ganga kenan, aku shi ma da aku da aka duk ɗaya ne. Sai ba ce akabar duka ɓanna ce, sai dai ka ce akbar akbar Allahu akbar. An gane ko? Wannan sharɗi ne na kabbar harama. Sa'an nan a sani jama'a, duk ba mutum bai aje kabbar, an ce yanzu sallah ƙarhe da a ce ana yin sallah da ƙarhe 1 misali, ɗaya daidai, amma ɗaya saura minti 2 ba ta yi ba, ba ka ce Allahu akbar ka tsayinka. Lokacin da ya kawai sai haka bukatun fatiha. Dole dai sai lokacin ya za ka yi kabbar harama, ba za ka yi kabbar ka aje ta ba lokaci kawai suka ci gaba da karatun fatiha, ba a yi haka nan. Dole sai lokacin ya yi kabbar harama. Wanda ka yin ta da ka yi wasa wasin kabbar harama, to ka samu matsala. In kai kaɗai kake, in kana bin liman sai ka ci, in ba a riga an kai raka'a ba, to sai kawai ka ce Allahu akbar, ba sai ka sallame ba. In ko an yi raka'a guda sai ka ce assalamu alaikum, ka sake kabbara harama. Yanzu ka shigo sallah kenan, da kai da wanda shigo duk ɗaya kuke. Yan haga masalla sai ka kawo wancan abin da kai da an kai da kai kamin kai wanga tunanin. An gane? In kuma kai kaɗai kake, kawai ka sake kabbara in baka ya kai ruku'i ba. In ko ka ruku'i sai ka ce assalamu alaikum, ka sake kabbara harama, waccan babu ta. In kuma kai an liman, yau liman shi ya yi wasu asin kabbara harama a tsakanin sallah, sai ya yi wasu ce ko na kabbar harama ko bai ba, to an samu matsala. Sai ya ta sallah ta shi ci gaba da sallah, shi liman ya ci gaba da sallah. Sai in ya gama sallah ya ce assalamu alaikum,